Ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, Luke Shaw, ya bayyana wasu abubuwan fa da ake yi wa ɗan wasa Harry Maguire ana masa ne domin a muzanta shi a idon mutane, inda ya bayyana Maguire ba kowane lokaci yake yin mistake a ƙwallon ƙafa ba. Harry Maguire dai a ranar wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Germany da ƙasar Ingila ya jawo ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta ƙasar Germany ta samu penalty, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta shiga gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila. Sai dai bayan tashi daga wannan wasa, ɗan wasa Harry Maguire ya jira mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila Gareth Southgate har na tsawon awanni 2 domin su tattauna game da matsalolinsu. Tsohon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Ronald Koeman ya bayyana tun a shekarar 2020 da suka ɗauki ɗan wasa Pedri daga Almeria yana shekara 17, ya bayyana wa shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wannan ɗan wasa yana da hazaƙar da nan gaba sai ya zama ɗaya daga cikin manyan 'yan wasannin da babu kamarsa a duniya, musamman 'yan wasanni na tsakiya. Ana ganin maganar da Ronald Koeman ya faɗa a game da ɗan wasan tana tabbata, inda ɗan wasan yake ƙara haskaka daga ƙasarsa ta ƙasar Sifaniya har ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafan tashi ta Barcelona, inda ya zama ɗaya daga cikin ginshiƙan 'yan wasan Barcelona. Ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Eden Hazard ya ƙara samun rauni a fafatawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Belgium da Netherlands, inda ɗan wasan ya fita daga wannan wasa. Ɗan wasan dai tun bayan zuwansa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid daga Chelsea yake ta samun raununnuka akai-akai, inda ɗan wasan bai fafata wasa guda 20 a jere ba tare da ya samu rauni a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Real Madrid ba. Ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Toni Kroos ya bayyana ɗan wasa Mohamed Salah ya yi mamakin irin furcen da ya yi lokacin da za su buga wasan cin kofin zakarun nahiyar Turai na ƙarshe, inda ya bayyana ya ɗauka ɗan wasan zai nuna hazaƙa domin ba wa ƙungiyar tasa ta Liverpool gudunmawar lashe wannan kofi. Sai dai Toni Kroos ya bayyana kawai ya ga Salah ɗin ne na shekarar 2018 da na kuma shekarar da ta gabata duk ba su bambanta ba bayan lashe su da suka yi a ƙarshe. Idan dai har ta tabbata Manchester bata ƙara wa David De Gea kwantiragi ba, to ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ita za ta ɗauki wannan mai tsaron raga, inda ta yi masa tayin ɗaukansa da kuma kwantiragin da za ta ba shi, har ma da albashin da yake ɗauka a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United, Juventus ɗin za ta biya shi. Ana ganin ba ƙaramin ganganci Manchester United za ta yi ba wajen sakin wannan mai tsaron raga, inda take son za ta maye gurbinsa da mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton Jordan Pickford na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton ɗan asalin ƙasar Ingila. A jiya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil ta fafata da ƙasar Tunisia da ke ƙasar nan daga nahiyar Afirka, sai dai ɗan wasa Richarlison bayan samun nasarar zura ƙwallo aka jefo masa ayaba a filin wasan da suka fafata wasa, inda ɗan wasan ya bayyana kamata ya yi duk masu yin wannan abin a daina maganganu a kansu, kawai hukunta su ya kamata a yi. Richarlison dai bai ji daɗin abin da magoya bayan suka yi masa a jiya ba. Hector Bellerin ya bi sahun 'yan wasannin da suka samu rauni a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, inda Barcelona a jiya ta tabbatar da Hector Bellerin shi ma ya samu rauni. Hector Bellerin bayan ɗan wasa Araujo da Kounde sun samu rauni, Hector Bellerin ma ƙungiyar ta Barcelona ta tabbatar da ya samu rauni, sai dai ba a tabbatar da me ya samu wannan ɗan wasa ba. A wajen ɗaukan horo ɗan wasan dai aka ga ya samu rauni a kafaɗarsa. Ana tunanin ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona ka iya lalubo wanda zai buga gurbin namba 2 ko da a watan Janairu ne, idan dai har waɗannan 'yan wasannin da su dogara da su Hector Bellerin da Araujo ba su dawo ba. Atletico Madrid ta shiga zawarcin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na baya Gerard Pique. Atletico dai tana son ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta saida mata da wannan ɗan wasa ko da a watan Janairu ne, inda Atletico ta san ba za ta biya wasu kuɗaɗe masu yawa ga ƙungiyar ta Barcelona ba, tunda kwantiraginsa ya kusan ƙarewa. Ƙungiyar ta Atletico dai tana lalubo ɗan wasa mai gogewa wanda zai ringa fafata mata a mataki na baya, inda ta tuntuɓi ƙungiyar ta Barcelona akan ɗaukan ɗan wasa Gerard Pique. Tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na tsakiya Salif Diao ya bayyana mai horarwa Jurgen Klopp bai san muhimmancin ɗan wasa Sadio Mane ba, shi yasa har da aka samu tayi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ya bar ɗan wasan ya bar ƙungiyar, inda Salif Diao ya bayyana da a ce Jurgen Klopp ya san amfanin ɗan wasa Sadio Mane a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, to da ko nawa aka sawa wannan ɗan wasa ba zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta ɗauke shi ba, inda ya bayyana yana da yadda zai yi domin ya shawo hankalin ɗan wasan ya ci gaba da kasancewa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, inda Liverpool ɗin a yanzu ta shiga matsa. Dillalin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Arthur Melo ya bayyana ɗan wasan nasa ba zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a watan Janairu ba, inda wasu rahotanni ke nuni da Liverpool bata yarda da kamun ludayin wannan ɗan wasa ba.
Inda Liverpool ɗin take lalubar ƙungiyar da za ta ɗauki wannan ɗan wasa ko kuma ta mai da shi ƙungiyar da ta ɗauke shi a mataki na aro, wato Juventus. Sai dai dillalin ya karyata wannan rahotanni, inda ya bayyana ba gaskiya ba ne ba. Jude Bellingham ya fi zaɓa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid game da sauran ƙungiyoyin da suke zawarcinsa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, Chelsea, Liverpool har ma da Manchester United su ne kan gaba wajen zawarcin wannan ɗan wasa ɗan asalin ƙasar Ingila da yake fafatawa a Dortmund. Sai dai ɗan wasan daga rahotanni ya fi nuna ya sheƙa zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid game da sauran ƙungiyoyin nasa na ƙasarsa. Ana ganin ɗan wasan idan ya so ya sheƙa zuwa Real Madrid ɗin, shine sauraruwarsa za ta fi haskakawa fiye da sauran ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan da suke zawarcinsa. Saboda salon ɗan wasan irin salo ne na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, musamman da Toni Kroos zai matsa ya ci gaba da fafafa. Shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal da ke ƙasar Saudiya ya tabbatar da sun tuntuɓi ɗan wasa Cristiano Ronaldo game da tayin ya zo ƙungiyar, za su ba shi kwantiragin shekaru 3 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan, kuma ƙungiyar ta Al Hilal za ta ninka masa albashin da yake ɗauka a Manchester United. Sai dai Cristiano shi ya watsi da tayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Al Hilal ta yi masa, yana ganin yana da sauran gudunmawar da zai ci gaba da fafatawa, musamman a nahiyar Turai. Sai dai ana ganin ɗan wasan kamata ya yanzu ya haƙura da fafata wasa, inda ɗan wasan yanzu watanninsa 5 kenan bai samu nasarar zura ƙwallo ba, inda ba ƙwallon da za a samu daga kai sai mai tsaron raga ba, wato penalty, yake samun nasarar zirawa, inda a jiya ma ɗan wasan ya fafata minti 90 a fafatawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Spaniya da ƙasar Portugal, inda ɗan wasan bai taka rawa a zo a gani a ƙungiyar ƙwallon. Ɗan wasan baya na ƙungiyar ta Manchester United Luke Shaw ya bayyana Erik ten Hag ya kamata ya ƙara kalla irin salon da ya fafata a ƙasarsa ta Ingila domin ya yi masa alƙalanci, inda ɗan wasan da ake ganin ya gaji da ɗumama bencin da yake a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar ta Manchester United ne, shi sa ya gaya wa mai horarwa wannan magana. Ana ganin ɗan wasan da yana da gudunmawar da zai fafata wa Manchester United har yanzu. Sai dai ɗan wasa Malaysia da Manchester United ta ɗauka ta fi yarda da kamun ludayinsa, musamman wajen buga gurbin na namba 3, inda Malaysia shi ba fita yake ba, ɗan wasan yana iya zama ne domin ya tare ya ba ƙungiyar ta Manchester United gudunmawa 100%. Ɗan wasan baya ɗan asalin ƙasar Belgium Joseph Denayer an hango shi ya hau jirgi domin tunkarar ƙasar Dubai domin sauya sheƙa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympique Lyon zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Shabab. Sai dai ɗan wasan kwantiraginsa dai ya ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympique Lyon tun a ƙarshen wannan shekara, inda ake ganin ɗan wasan ya cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Montpellier da ke can ƙasar. Sai dai ɗan wasan dai a baya-bayan nan aka gan shi ya dawo yana ci gaba da ɗaukan horo shi kaɗai ba ƙungiya, inda ba a cimma yarjejeniya da ɗan wasan ba. Al-Shabab dai ta cimma yarjejeniya da wannan ɗan wasa domin ya je a yi masa gwajin lafiya a matsayin sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Manchester United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa Chelsea su ne kan gaba wajen zawarcin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Villarreal na baya ɗan asalin ƙasar Sifaniya Pau Torres. Pau Torres dai yana fafatawa wasansa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Villarreal, inda yake bata gudunmawa 100%. Ana ganin fitar ɗan wasan daga ƙungiyar ƙwallon ƙafan ba ƙaramin abu ne mawuyaci ba, inda ba ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa sun saki kuɗin da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Villarreal ta gani za ta iya saki ba domin ɗaukan wannan ɗan wasa na baya. Kulusevski ya bayyana shi ya duk mai yiwuwa wajen barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus tun bayan ɗaukan ɗan wasa Denis Zakaria da ƙungiyar ta Juventus ta yi, take ganin 'yan wasannin ba su da wata gudunmawa da za ta bashi da shi da ɗan wasa Bentancur da suka sauya sheka daga ƙungiyar ta Juventus zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Hotspur duk a shekara guda, da sun sauya sheka ne a watan Janairun da ya gabata. Sai dai ana ganin ba ƙaramin rashi ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Juventus ta yi na waɗannan jajirtattun 'yan wasannin ba, inda suke fafatawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham wasanni kuma suke ba ta gudunmawa 100%. Dan wasa Kulusevski yana daga cikin 'yan wasannin da Tottenham ta dogara da su a yanzu. Dan wasan baya na Manchester United Diogo Dalot ya bayyana mai horarwa Jose Mourinho shi ya ƙarfafa masa gwiwa domin ci gaba da fafata wasa, inda ɗan wasan ya ce ya karaya ma a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester tun bayan ɗaukan ɗan wasa Wan-Bissaka, inda Dalot ya bayyana ya ɗauka ba zai ci gaba da dawowa ɗaya daga cikin 'yan wasanni 11 na Manchester United da za ta dinga fafata wasa da su mako bayan mako ba, inda ya bayyana Mourinho shi ya shawarce shi da ya jajirce domin ci gaba da fafatawa, wataran zai buga a Manchester. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Erik ten Hag ya bayyana mahukuntan da su kawo masa ɗan wasa Presnel Kimpembe na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain. Ana ganin idan dai Presnel Kimpembe ya zo, to ba makawa Harry Maguire ka iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafan ko kuma ya ci gaba da ɗumama benci.
Mai horarwar dai ya bayyana wa ƙungiyar ƙwallon ƙafan da su kawo masa Presnel Kimpembe na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain, ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasannin da ƙungiyar ta Paris Saint-Germain ta dogara da su kenan a wannan shekara.